نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Litinin 3 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan ɓangare na mata. Muna cikin Suratu Ibrahim, za mu tashi ayata 26. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijdussat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Jiya mun ji misalin kyakkyawar kalma, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kalmar tauhidi, kalmar wanda a kanta ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi duniya da lahira, a kanta ne Allah ya aljanna da wuta, a kanta ne Allah ya halitta gaba ɗai, wanda mun ji ma'anarta, mun ji muhimmancin kira zuwa gare ta da kaɗan daga cikin abubuwan ta ƙunsa na ma'ana, cewa ma'anar wannan kalma shine la ilaha illallah, wato shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Mun kuma ji kurakuran wasu wajen fassara kalmar. Sannan ya kamata ya kuma wajaba mu san cewa wannan kalma tana da rukunai guda biyu, shine korewa da tabbatarwa. Kore duk wani abun bauta wanda ba Allah ba, da kuma tabbatar da bautar ga Allah shi kadai. Sannan tana sharuɗa guda 8. Mun ji kuma cewa ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta ta da iccen dabino, kamar yadda iccen dabino yake a kahe a kan sanyun shi, sannan kuma yake da tsayi, rassan shi suna sama. Sannan dabino abu ne wanda ke da amfani, ya gusar da yunwa, ya ba da hanyoyin kiwon lafiya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karya da shi, ya karya da ɗiyan shi guda 7, to ran nan sihiri ba zai ci shi ba. Gashi kuma abinci ne mai kosarwa, gashi mai yawan amfani, ana cin shi ɗanye, ana cin shi busasshe. Sannan abu ne wanda ba abun jefarwa a cikin shi. Da lubiyar dabino da 'ya'yan dabino da ke ciki duka ana amfani da su, kamar da ake cin dabino haka kuma ake cin ɗan shi.
'Ya'yan dabino ana cin su domin ana iya yin garinsu a kuma amfana da su. To wannan shine misalin kalmar tauhidi. Kalma ce mai amfani ga mumini, mai amfani ga rayuwarsa. Yadda dabino yake sama, haka ayyukan mumini suke tafiya sama. To bayan Allah maɗaukin sarki ya buga misali na kalma kyakkyawa, ita ce la ilaha illallah, sai kuma ya ce wa matsalu kalimatin khabithatin na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Sai kuma Allah maɗaukin sarki ya ce wa matsalu kalimatin khabithatin, kuma misalin kalma mummuna ita ce kalmar kafirci, ka shajaratin khabithatin, kamar itaciya ce mai muni, ita ce gunan shanu, wanda gunan shanu ba ta da sanyu, sannan kuma ƙasa take, ba ta daga sama ba, ta daga zuwa sama ba. Ijdusat min fawqil ard, an tumbuke ta daga saman ƙasa, malaha min qarar, ba ta da tabbatuwa dan ba ta da tushe, ba ta da sanyu. To yadda guna shanu take tana fitowa ƙasa ba sanyu, ba ta kuma ɗagawa sama, ana iya fizge ta, ana iya tumɓuke ta, ana iya cire ta, da an sa hannu ba wata wahala ta lalace, kuma sannan ba ta da amfani. Ko da ta yi ‘ya'ya, ‘ya'yan munana ne, ba su da kyau, ba su da amfani. To haka kalmar kafirci take. Qala Sa'idi rahimahullah, thumma dhakara diddaha wa hiya kalimatul kufri wa furu'iha wa far'iha. Malam ya ce sannan Allah mai girma ɗaukaka ya faɗi kishiyar kalma mai kyau, ita ce kalmar, ya faɗi kishiyar kalma mai kyau, ita ce kalmar kafirci da kuma rassanta. Faƙala, sai Allah ya ce wa masalu kalimatin khabithatin, misalin kalma mummuna ita ce kalmar kafirci, ka shajaratin khabithatin, kamar icce ne mummuna, al-ma'akal wal mat'am, mummuna a wajen ci, mummuna a wajen ɗanɗano. Wahiya shajaratul hanzal wa nahwiha, ita ce gunan shanu da duk wani icce mai kama da ita. Ijtussat hadhihi shajara, an tumɓuke wannan itacen min fawqil ardi, daga saman ƙasa, malaha min qarar, ba ta da tabbata, wato ba ta da tushe, ba ta da sanyu. Ai thubutan, ai ayu thubutin fala uruqa tumsikuha, wato ba ta da sanyu da suke iya riƙe ta, yadda tumɓuke ta zai yi wahala. Wala samarta salihatan tuntijuha, sannan ba ta ‘ya'ya, in ma ta ‘ya'yan ba masu kyau ba ne, ba masu daɗi ba ne, ba masu amfani ba ne. Bal in wuji da fiha samaratun Fahiya samaratun khabithatun, imma an samu ta yi ‘ya'ya, to ‘ya'yan munana ne, ba su da amfani. Kazalika kalimatul kufri wal ma'asi, haka kalmar kafirci take da kalmar saɓon Allah, ba ta da tushe, ba ta da asali, ba ta da kuma amfani. Falaisa laha thubutun nafi'un fil qalbi, ba ta da tabbata a zuciya, tabbata mai amfani. Wala tusmiru illa kulla qaulin khabithin, ba ta amfanar da komai sai magana mara kyau. Da haka za ku ji kafirai suna maganganu mara daɗi wa'inda ba su da amfani, saboda kafircin da suke kai. Wa amalin khabithin, da kuma aiki mai muni, yu'zi sahibahu, wanda ke cutawa ma'abucin shi. Wala yas'adu ila Allah minhu amalun salih, sana ayyukansu ba wani aiki da ake daga shi zuwa sama kamar yadda ake daga ayyukan muminai zuwa sama. Mun ji bayani a jiya, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Mumini ana daga aikin zuwa sama, da haka Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, zuwa ga Allah magana mai kyau take hauhawa zuwa sama wajen Allah. Wal 'amalu salihu yarfa'u, aiki na gari shi yake daga magana mai kyau zuwa wajen Allah. Sabanin kafiri, shi kafiri asali bai da magana mai kyau. Duk magana kafiri magana ce batatta, aikin shi aiki ne batacce. Da haka ba wani aiki na gari na kafiri da ake daga mashi shi zuwa wajen Allah madaukakin sarki. Wala yanfa'u nafsahu, aikin bai amfanin kansa. Wala yanfa'u bihi ghairuhu, kuma waninsa bai amfanuwa da shi, domin kafirci ne, abu ne mai muni. To kun ji yadda kafirci yake, kamar yadda Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri, sun riga sun faɗi kalmar kafirci. To kafirce ma annabawa, ƙaryata annabawa, izgili da annabawa, ƙin musulunta, ƙin ɗa'a da biyayya ga Allah da manzanninsa, ƙin ayyuka na gari kamar sallah, azumi, zakka, aikin hajji, duka abubuwa ne munana da kafirai suke yi. To kalmomin kafirai kalmomi ne munana, kamar yadda gunan shanu take munana, mummuna ce, sannan ba ta da sanyu, ba ta kuma ɗagawa zuwa sama. To haka ayyukan kafirai suke munana, maganganunsu suke munana, ayyukansu suke munana, haka halayensu, ɗabi'unsu duka munana ne. Babu wani abu a cikinsu da ake ɗaga shi zuwa sama wajen Allah. Allah kiyaye mu, Allah tsare mu. Sannan Allah ya ce
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. كما Allah madaukakin sarki yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabiti, da magana tabbatatta, ita ce la ilaha illallah, fil hayati dunya, a cikin rayuwar duniya. Waccan kalmar ingantatta, kyakkyawa, kalmar shahada la ilaha illallah, wadda Muka ji misalinta. To Allah yana tabbatar da masu imani akan faɗinta fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya, wa fil akhirati, kuma yana tabbatar da su faɗinta a lahira, wato a cikin kabari da bayan kabari. Idan aka binne mumini wanda yake faɗan la ilaha illallahu a nan duniya, ya kuma mutu akan la ilaha illallahu, to yadda ya saba faɗin kalmar a nan duniya, yana sane da ma'anarta, yana kuma aiwatar da ma'anarta, ya kuma mutu akan faɗinta, ya mutu akan ma'anarta, ya mutu yana mai ƙudurce ma'anarta, yana mai aiwatar da ma'anarta. To a lahira sai Allah ya mashi gata, sai ya ba shi ikon faɗin kalmar la ilaha illallah a cikin kabari. A lokacin da mala'iku guda biyu, Munkar da Nakir, za su mashi tambayar kabari. Dan kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka binne mumini, to mala'iku za su zo wajen shi guda biyu su tada shi bayan Allah ya mai mashi da rayuwar shi, sai su tambaye shi tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko, wane ne Ubangijinka? To idan mumini ne sai ce Allah ne ubangijina, ya faɗi kalmar shahada la ilaha illallah. Wane ne manzanka? Sai ce manzan Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzan Allah shine manzona, an aiko mana shi da gaskiya da shari'a, mun bi shi, mun gaskata shi. Menene addininka? Sai ce addini na musulunci. To mumini zai samu karɓa wa'annan tambayoyi. Karɓa wa'annan tambayoyi shine ma'anar wafil akhirati, kuma Allah zai tabbatar da su akan kalmar shahada a lahira, a cikin kabari. Wa yudhillu Allahu zalimin, kuma Allah zai batar da azzalumai. Su kam ba za su iya faɗin wannan kalma ba. Duk kafiri, duk azzalumi ba zai iya karɓa wa'annan tambayoyi ba. Idan an ce masa wane ne Ubangijinka, sai ya ce ha ha la'adiri, ya ce ha ha ban sani ba. Wane ne manzanka? Sai ce ha ha ban sani ba. Menene addininka? Sai ce ha ha ban sani ba. Kamar mutum ya ce wayo na bari lalace, wallahi ban sani ba. To haka kafiri zai faɗa. Wa ya fa'alu Allahu ma ya sha, Allah yana aiwatar da abin da ya ga dama. Dama ya zo cikin hadisi, hadisi mai tsayi, hadisi mai tsawon gaske, hadisin Bara ibn Azib, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce idan aka zo karɓar ran mumini, to mala'iku za su zo da kyakkyawar kama gare shi, su zo da fararen tufafi, ya gansu iyakacin ganin shi. Ana nan yana kallon mala'iku ta ko'ina cikin kyakkyawar kama, cikin fararen tufafi, sai mala'ikan mutuwa ya zo. Idan mala'ikan mutuwa ya zo, sai ya dinga yi wa mumini albishiri, namiji ne ko mace. Zai zo da wani horin kyalle daga aljanna, yana ban haƙuri, Ga mumini yana cewa ka yi haƙuri da barin duniya, mu za mu kula maka da abin da ka bari, ba tsoro na barin duniya gare ka, ba kuma baƙin ciki na zuwa lahira yanzu gare ka. Ana mashi bushara. Da haka za ku ga wata gawar da alamar murmushi ga huskarta, kuma alamar dariya ga huskarta. To wannan alamar sanadiyar wannan bushara ce, kamar yadda Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Haka mala'iku za su dinga yi wa mumini ko mumina, namiji ko mace, irin wannan bushara. Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, wa'inda suka ce Ubangijinmu Allah, thumma istaqamu, sannan suka yi istiqama, suka tsayu akan wannan kalma, sun faɗe ta da baki, sun san ma'anarta a cikin zuciya, sun kuma aiwatar da ita aikace da gaɓoɓinsu. Ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, lokacin mutuwa mala'iku za su dinga sauka a wajensu da kyakkyawar kama, kamar yadda muka ji. Allah ta hafu wala tahzanu, sai su ce masu kada ku ji tsoron barin duniya, kada ku ji tsoron zuwa lahira, kada kuma ku yi bakin cikin barin duniya, kada ku ji tsoron zuwa lahira. Allah ta khafu wala tahzanu nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibintanku a rayuwar duniya. To don haka mumini sai ya bushara ya ji daɗi, a dinga cire ran nashi sannu a hankali har ran ya fita, yana jin daɗi, yana farin ciki cikin sauƙi, an cire ran ba wahala. Da mala'iku sun cire ran mumini namiji ko mace, sai su miƙa ma mala'ikan mutuwa, sai ya sa shi a cikin wannan farin ƙyallen da ya zo da shi daga aljanna, yana ƙanshi, sai a ɗaga shi zuwa sama. Da an je sama ta farko sai mala'iku su ce kai, wani rai ne yau kuka zo da shi mai wannan ƙanshi? Su ce ran wane ne, ɗan wane, ko ran wance ce, ‘yan wane. Sai a buɗe ƙofar sama. Haka abin zai kasance a sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shidda. Mala'iku suna maraba da shi saboda ran yana ƙanshi, ran mumini ne ko ran mumina ce. Ya kai sama ta bakwai sai Allah ya ce a mai da shi. To bayan an binne shi a cikin kabari sai ran shi ya dawo. To a lokacin ne mala'iku za su mashi wa'annan tambayoyi. Su ne Allah yake ba da labarinsu a cikin wannan aya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana tabbatatta, shine iya ba da ansar kabari. Allah ne Ubangiji na, Annabi Muhammadu shine manzona, musulunci shine addini na. Fil hayatid duniya, yana tabbatar da su da faɗin wannan kalma a nan duniya. Koyaushe mumini a duniya yana faɗar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To yadda aka tabbatar da shi ga faɗinta a nan duniya, Wa fil akhirati, haka a cikin kabari za a tabbatar da shi faɗin wannan kalma. Don haka sai ya samu damar an ta tambayar mala'iku, wane ne Ubangijinka, wane ne manzanka, menene addininka? To wannan ɓangaren mumini kenan. In ya karɓa wannan tambaya ko ya karɓa wa'annan tambayoyi, ya ce Allah ne Ubangiji na, manzan Allah shine manzona, addinin musulunci shine addini na, to sai a buɗe mashi ƙofar aljanna. Kafin nan sai mala'iku su ce masa, ka yi gaskiya, ka rayu a duniya akan yaƙini, wato akan tauhidi, ka mutu akan yaƙini, wato akan tauhidi. Sai a buɗe mashi ƙofa ta wuta, sai ce to kaga da can zaka shiga da ka mutu ba kan tauhidi ba, amma tunda ka mutu akan tauhidi, akan kalmar shahada, sai a buɗe mai ƙofa aljanna a ce ga gidanka. Daga nan sai ni'imar aljanna da ƙanshin aljanna su dinga shigowa cikin kabarin mutum. Nan take sai a faɗaɗa masa kabarinsa, a nawwara mashi kabarinsa, a faɗaɗa kabarin iyakacin ganin shi, kuma kabarin ya yi haske, ya cika da haske. Saboda jin daɗi sai ya ce ma Allah, rabbi aqimis sa'a, ya Allah ai tashin alkiyama. A wata ruwaya sai ya ce ma Allah, ya Allah a bani dama in koma duniya in ga ma iyalina irin wannan karamci, irin wannan ni'ima da kai mani ya Allah. Sai Allah ce ka kwanta ka yi bacci irin baccin ango har zuwa tashin alkiyama. To haka mumini namiji ko mumina mace za a yi masa wannan gatanci a cikin kabari. Allah ka yi muna wannan gatanci, Allah ka yalwata kaburburan mu, ka yalwata kaburburan mahaifanmu, mazansu da matansu, da danginmu da ‘yan uwanmu da malamanmu. Wa yudhillu Allahu zalimi, kuma Allah sai ya batar da azzalumai, kafirai kenan, su kam ba za su iya karɓa wannan tambaya ba. Idan an ce makafiri wane ne Ubangijinka, sai ce ha ha la adri. Wane ne manzanka, sai ce ha ha la adri. Me addininka, ha ha la adri. To shi kam sai a dinga azabtar da shi, a kuntata masa kabarinsa, har ya kai ga cewa ya Allah kada kai tashi alkiyama, saboda munin abin da ya gani. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aiwatar da abin da ya ga dama. Qala Sa'idi rahimahullahu ta'ala, malam ya ce a wajen fasara wannan aya, yukhbiru ta'ala annahu yuthabbitu ibadahu almu'minina. Allah yana ba da labari ne a cikin wannan aya da muka ji cewa yana tabbatar da bayinsa muminai, ai alladhina qalu alladhina qamu bima alaihim min al-iman al-qalbi tam, sune wa'anda suka tsayu da abin da ke cikin zuciyarsu na imani cikakke. Sun faɗi kalmar shahada la ilaha illallah, sun kuma tsayu da ma'anarta, sun san ma'anarta har a cikin zukatansu. Allazina yastalzimu a'maluhum aljawarih, wa'anda ayyukansu na gabbai suka tabbata akan ma'anar kalmar shahada, wa yuthmiruha, kuma suna aiwatar da su. Fa yuthabbituhum Allahu fil hayatid dunya. To irin wa'annan wanda suka yi imani, suka furta kalmar imani la ilaha illallah, ta tabbata kuma a cikin zukatansu, ta yi masu amfani Suka aiwatar da ayyuka na gari, to Allah zai tabbatar da su akan faɗinta da aiki da ita da ikirari da ita da amfanuwa da ita a nan duniya. Inda wurudu shubuhat, ko da an samu shubuhohi waɗanda ke raba mutane da kalmar shahada, waɗanda suke warware kalmar shahada, to Allah zai tabbatar da su dai akan kalmar, ba wanda zai girgiza su ya raba su da ita. Bil hidayati ila yaqini, Allah ya tabbatar da su ya shirye da su zuwa ga yaqini, tabbatar da ita akan yaqini. Wa inda urud shahawat, haka duk lokacin da wata shawa ta zo wadda za ta yi wasa da imanin su, bil iradati jazima, to sai Allah ya ba su yaqini da manufa tabbatatta, ba abin da zai girgiza su ya raba su da tauhidi, ya raba su da kalmar shahada. Ala taqdimi ma yuhibbu Allah ala hawan nafsi wa muradiha, ba abin da zai sa su bi son zuciya akan abin da Allah yake so. Wa fil akhirati inda al-mauti, haka a lahira tun daga lokacin mutuwa Allah zai tabbatar da su bis sabati ala addinin islami, Allah zai tabbatar da su akan addinin musulunci, wal khatimatil hasanati, da kuma cikawa ta gari, su cika suna faɗar la ilaha illallah. Wa fil qabri inda su'alil malakai, haka Allah zai tabbatar da su akan faɗin kalmar shahada a cikin kabari lokacin da mala'iku biyu za su zo su masu tambayoyi a kai, lil jawabi sahih, ya datar da su ga ansa ingantatta. Idza qila lil mayyiti, a lokacin da aka ce mamaci a cikin kabarinsa, man rabbuka, wane ne ubangijinka, wa ma dinuka, menene addininka, wa man nabiyuka, wane ne annabinka, hadahum lil jawab sahih, to sai Allah ya tabbatar da su ga ansa ingantatta. Sai ce Allah ne ubangijina, musulunci shine addini na, annabi Muhammadu shine manzona. Bi an yaqula almu'min, shine mu'mini ya ce Allahu rabbi, Allah ne ubangijina, wal islamu dini, musulunci shine addini na, wa Muhammadun nabiyyi, kuma annabi Muhammadu shine annabina. Allah ka ba mu ikon karɓa wannan tambaya. Wa yudhillu Allahu zalimin, kuma Allah zai batar da azzalumai an sawabi fi dunya wal akhirati, zai batar da su daga daidai, ba za su san abin da daidai ba a nan duniya da kuma lahira. Wa ma zalamuhum Allah, kuma Allah bai zalunce su ba, walakinnahum zalamu anfusahum, su ne suka zalunci kansu, domin hujja ta tsayo a kansu. Sun san kalmar tauhidi ita ce daidai, kalmar tauhidi ita ce annabawa suka yi kira zuwa gare ta, sun san haka, amma suka ƙi, suka kafirci. Wa fi hadhihi al-aya dilalatun ala fitnatil qabri, wannan aya ta nuna ƙarara cewa tambayar kabari gaskiya ce, fitinar kabari gaskiya ce. Abinda kuma aka cewa fitinar kabari shine tambayar kabari, tambayar da za a yi wa mamaci a cikin kabari. Wannan tambaya gaskiya ce, wannan aya ta nuna haka. Haka ayoyin Alkur'ani da yawa sun nuna haka. Wa azabihi wa na'imihi, da kuma azabar kabari da ni'imar kabari dukkaninsu gaskiya ne. Kafiri za a azabtar da shi a cikin kabari, mumini za a ni'imantar da shi a cikin kabari, a cikin kabari.
Kama tawatarat bi zalika nususu, kamar yadda nassosa mutawatira suka zo a cikin Alkur'ani, kamar cewar Allah madaukakin sarki, mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Wannan ita ma tana tabbatar da azabar kabari gaskiya ce, domin Allah ya ce game da mutanen Annabi Nuhu lokacin da aka halaka su cikin ruwa, sai Allah ya ce mimma khati'atihim, saboda zunubansu, ughriqu, aka nutsar da su a cikin ruwa, wa udkhilu nara, aka shigar da su wuta. Kun ga azabar kabari kenan. Sannan Allah ya ce a wata ayar, sanu'azzibuhum marratayn. Su kafirai ko munafukai, Allah ya ce za mu yi musu azaba so biyu. Thumma yuradduna, sannan a mai da su zuwa ga azaba mai tsanani, sannan a mai da su zuwa ga azaba mai tsanani. Cewa za mu azabtar da su so biyu. Azaba farko a wajen yaki, za a karkashe su, wannan azaba ce. Azaba ta biyu a cikin kabari. Azaba ta uku, Allah ce sanar mu mai da su zuwa ga azaba mai tsanani, azaba wuta kenan. Kuma Allah ya ce waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna. To farkon ayar da Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wannan magana ne akan azabar kabari. Duk wanda ya kauda kai daga Alkur'ani yana da rayuwa mai kunci, ita ce azabar kabari. Haka dai ayoyin Qur'ani kamar wannan suka tabbatar. Wa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil fitnati wa sifatiha, haka ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi fitinan kabari, wato tambayar da za a yi wa mamaci a cikin kabari, da kuma bayanin siffar wannan tambaya. Wa na'imil qabri wa azabihi, ya kuma faɗi ni'imar kabari da kuma azabar kabari. Kamar yadda muka ji, kafiri za a azabtar da shi a cikin kabarin shi, mumini kuma za a ni'imtar da shi a cikin kabari. Da haka wannan gaskiya ne, ya tabbata a cikin hadisai masu yawa. Daga cikinsu akwai hadisin da Bukhari ya fitar, ya ruwaito. An taɓa yin kisfewar rana, rana ta taɓa kisfewa zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gari ya yi duhu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi sallar kisfewar rana. Bayan ya gama sai zo ya huɗuba. A cikin huɗubar sai ce masahabbai, ku nemi tsarin Allah daga wuta, daga azabar kabari. Sahabbai suka ce, ya Allah, muna neman tsarinka daga azabar kabari. Ya sake maimaitawa ya ce, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Sahabbai suka ce, ya Allah, muna neman tsarinka daga azabar kabari. Ya sake faɗin wannan, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Sahabbai suka ce, ya Allah, muna neman tsarinka daga azabar kabari. Wannan ya nuna azabar kabari gaskiya ce. Sannan ga addu'ar da annabi ya koya mana in mun yi tahiyya, tahiyar ƙarshe ga sallah mai raka'a uku kamar magariba, da sallah mai raka'a huɗu kamar azhar, la'asar, isha'i, da sallah mai raka'a biyu kamar sallah asuba. To duk lokacin da kai tahiya, duk lokacin da kika yi tahiya a cikin sallah, kika gama tahiya, annabi ya umarce ki da ki yi salati ga annabi, salatin Ibrahimiyya. Sannan ki nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu.
Cikinsu akwai neman tsari daga azabar kabari. Yace Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Kice ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar jahannama, ina neman tsarinka daga azabar kabari, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, ina neman tsarinka daga fitinar masihu Dajjal, ina neman tsarinka daga fitinar dujjal. Kun wannan ma nuna azabar kabari gaskiya ce. Da haka annabi ya koya mana a cikin sallah kullun mu dinga roƙon Allah ya tsari daga azabar kabari. Ya zo kuma cikin wani hadisi ingantacce na cikin Bukhari ko waninsa. Wata rana wata bayahudiya ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta shiga ɗakin Aisha ta neme ta ta taimake ta. Sai Aisha radiyallahu anha ta taimaka mata ko da kuɗi ko da abinci. Sai wannan bayahudiyar ta ce Allah ya saka maki da alkhairi, Allah kuma ya tsare ki daga azabar kabari. Sai Aisha ta yi mamaki, lokacin bata ji bayanin azabar kabari daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ta bari da annabi ya dawo, da annabi ya dawo ya shigo ɗakin ta, ta ce ya Rasulullah, wata bayahudiya ta shigo nan tana neman sadaka, na ba ta sadaka, sai ta ce mani Allah ya kare ni daga azabar kabari. To da gaske ne akwai azabar kabari? Annabi ce mata ƙwarai ko, ƙwarai da gaske akwai azabar kabari kuma akwai ni'imar kabari. To haka dai hadisai da malam ke ishara yake nuni a kansu sun zo daban-daban, sun tabbatar da ni'imar kabari gaskiya ce, azabar kabari gaskiya ce. Wajibi ne mu yi imani da wannan, mu yadda da wannan, kuma mu kasance kullum muna roƙon Allah tsari daga azabar kabari, muna roƙon shi kuma ya ni'imtar da mu a cikin kabari. Ya Allah, muna roƙonka tsari daga azabar kabari. Sannan Allah ya ce
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Sannan Allah mai gima ɗaukaka ya ci gaba da magana akan kafirai, ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran, baka ga waɗanda suka canza ni'imar Allah ba, ita ce aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka mai da ita kufuran, abin kafirce ma, suka mai da ita kafirci. Domin Allah ya ni'ima ga kafiran Qurayshawa, ya yi ni'ima ga kafiran duniya gaba ɗai da aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kash sai mutane da yawa suka kafirce mashi. To shine Allah yake faɗa a nan, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, baka ga waɗanda suka canza ni'imar Allah ba da ya gare su ta aiko musu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka canza ta ta zama kafirci. Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka kai mutanensu zuwa ga gidan halaka. Gidan halaka shine
وجعلوا لله
jahannama, jahannama,
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannama ita ce wutar jahannama, yaslaunaha, wadda za a ƙona su da ita, wa bi'sal qarar, tir da matabbata. Sannan Allah ya ce
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Wa ja'alu lillahi andadan, suka sanya ma Allah kishiyoyi, wato suka yi shirka da Allah. Li yudillu an sabilihi, domin su batar da mutane daga tafarkinsa. Kul, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tamatta'u, ku dan ji daɗi dan kaɗan a wannan rayuwa ta ku ta duniya, fa inna masirakum ila an-nar, lallai makomarku zuwa wuta ne. Qala Sa'di rahimahullahu ta'ala, Imam As-Sa'di ko Sa'di rahimahullahu ta'ala ya ce a wajen fassara wannan aya, yaqulu ta'ala mubayyinan halal mukaththibina li rasulihi, Allah yana faɗar halin waɗanda suka ƙaryata manzon shi min kufaru quraishin, daga cikin kafiran qurayshawa, wa ma'ala ilaihi amruhum, da yadda ƙarshen su ya kasance. Yace alam tara ila allazina badalu ni'matallahi kufra, baka ga waɗanda suka canza ni'imar Allah ta zama kafirci ba, wato suka kafirce ma ni'imar Allah. Wa ni'matullahi hiya irsalu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilaihim, ni'imar Allah kuwa ita ce aiko manzon Allah zuwa gare su. Yad'uhum ila idrakil khairati fid dunya wal akhirah, yana kiran su zuwa ga riskar alkhairai duniya da lahira. Wa ila najati min shururi dunya wal akhirati, yana kuma kiran su zuwa ga barin dukkanin abin da zai zama sanadiyar tsidatar da su daga dukkan sharri a duniya da lahira. Fabaddalu hadhihi ni'mati wa radduha, sai suka canza wannan ni'ima suka ki karɓarta. Wal kufru biha was saddi anha, suka kafirce ma wannan ni'ima suka kuma hana wasunsu bin wannan ni'ima bi anfusihim da kawunansu. Wasadduhum ghairahum, hatta suka kuma hana waninsu amfanuwa da wannan ni'imar, hatta ahallu qaumahum daral bawar, har suka kai mutanensu zuwa ga gidan halaka. Wahiyar naru, ita ce wuta. Haithu tasabbabu li idlalihim, domin su suka sabbaba bata mutanensu. Fasaru wa balan ala qaumihim, sai suka zama bala'i akan mutanensu. Min haythu yadhunnu naf'uhum, suna zamanin sun amfanar da su amma halakar da su suka yi. Wa min zalika annahum zayyanu lahum al-khuruj yawm Badr, cikin hanyoyin da suka halakar da mutanensu, sun kayata wa mutanensu su fita yaƙin Badar, li yuharibu Allah wa rasulahu, domin su yaki Allah da manzon shi. Fajara alaihim ma jara, abin da ya faru a kansu ya faru, domin an kashe manya-manyansu har mutum 70, an kuma kama manya-manyansu har mutum 70. Wa qutila kathirun min kubara'ihim wa sanadidihim, an kashe manya-manyan shugabanninsu, jagororinsu fi tilkal waqa, a wannan yaki na Badar. Kenan Allah yana magana ne akan kafiran Makka, wa'anda Allah ya aiko manzo a cikinsu, maimakon su karɓi wannan ni'ima hannu bibbiyu, sai suka kafirce ma ni'imar, har suka zo suka yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar. Aka yaƙin Badar, aka ci su da yaƙi. Jahannama yaslaunaha ay yuhitu bihim harruha, to jahannama za a ƙona su da ita, zafinta zai kewaye su min jami'i jawanibihim, ta dukkanin ɓangarorinsu. Wa bi'sal qarar, tir da wannan makoma ta jahannama. Wa ja'alu lillahi andada ay nuzara'u wa shuraka, sun sanya wa Allah tamka, kishiyoyi, abokan tarayya, li yudhillu an sabile, Domin su batar da mutane akan tafarkinsa, ai li yudhillu ibada an sabilillah, domin su batar da bayin Allah daga bautar Allah, bi sababi ma ja'alu lillahi min al-andad, dan sababin, dan dalilin abin da suka samu Allah na kishiyoyi, wa da'awhum ila ibadatiha, suka kuma kira mutane zuwa ga bautarsu. Kul, to ga gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gaya musu, qul lahum mutawa'idan, gaya musu kana mai kyace musu da gaya musu abin da zai faru a kansu. Tamatta'u, ku ji daɗi, bi kufrikum wa dalalikum, ku ji daɗi da kafircin ku da batan ku, qalilan, dan jin daɗi kaɗan, falaysa zalika binafi'ikum, wannan kuma jin daɗin na duniya ba zai amfane ku ba. Fa inna masirakum ila an-nar, domin makomakku zuwa wuta ce, ai ma'alukum wa ma'awakum fiha wa bi'sal masir, makomakku ita ce wuta, tirko da irin wannan makoma. To wannan shine bayanin wa'annan ayoyi. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufuran. Allah na magana akan Qurayshawan Makka wa'anda suka kafirce ma ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce babba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. To gashi Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qurayshawa, sun san shi, sun san tushen shi, sun san asalin shi, ba Qurayshe ne, sun san gaskiyar shi, sun ma shaidi mai gaskiya ne, amintacce ne. Bayan ya shekara 40 a cikinsu Allah ya aiko shi, kamar yadda Allah ce laqad labistu fikum umran afala ta'qilu. Ya yi shekara 40 a cikinsu da gaskiya da riƙon amana, kowa ya so shi, kowa ya ƙaunace shi. Bayan ya cika shekara 40 Allah ya aiko shi zama manzo. Har ya zo ya tara su, ya ce masu jama'a, da zan ce muku bayan dutsen nan akwai mayaka sun kawo muku hari, za ku gazgata ni? Suka ce tabbas za mu gazgata ka, ba mu taɓa jin ƙarya daga wajenka ba. Ya to ina gaya muku ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Nan take baffan shi Abu Lahab ya ce masa tabballak, ya ce manzon Allah tir da kai. Har Allah ya saukar da wannan aya ko wannan sura, tabbata ya da Abi Lahabin wa tab. Manzo Allah ya zauna cikinsu shekara 10 yana kiran zuwa ga tauhidi. Suka takura mashi, suka takura ma duk wanda ya imani da shi, har Allah ya umarce shi da ya hijira, ya yi hijira zuwa Madina. Suka bi shi Madina don su yaƙe shi, suka yi gangami. To shine Allah yake ba da labarin irin wannan mummunan aiki nasu. Yace alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, baka ga waɗanda suka canza ni'imar Allah ta zama kafirci ba, suka kafirce mata, wato shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka kai mutanen su gidan halaka. Sun ja mutanen su, sun yi gangami, sun je har Madina don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka ɗanɗani kuɗarsu. Allah ya azabtar da su ta hannun manzo Allah da sahabbansa. Aka kashe mutum 70, aka kama mutum 70 cikin manya-manyan su. Don haka Allah ya ce jahannama yaslaunaha, jahannama za su shiga ta ƙona su, wa bi'sal qarar, tabbi wannan makoma. Sannan Allah ya faɗi miyagun ayyukansu, ya ce wa ja'alu lillahi andadan, sun sanya wa Allah kishiyoyi, sun yi shirka, sun bauta ma wani wanda ba Allah ba, li yudhillu an sabili, domin su batar da mutane daga tafarkin Allah, su hana tauhidi, su hana ta Allah da bauta.
Kul, ka gaya masu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tamatta'u, to ku dan ji daɗi a duniyar nan. Fa inna masirakum ila an-nar, makomakku zuwa wuta za ta kasance. Allah kare mu daga wuta. Anan za mu tsaya, Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan ta ce, malam, da Allah akwai wani hadisi da na ji an ce idan mace ta fita ta sa turare ta fita da shi, idan ta dawo ta yi wanka, ta yi wankan tsarki, ko haka ne?
Eh, haka ne. Tabbas Abu Huraira ya ji wata mata ta wuce, ƙanshin turare sai ya bugo, sai ya umarce ta je ta yi wanka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar ta sa turare dan a ji ƙanshin shi, to ita mazanaciya ce. Kwarai, hadisi ne ingantacce. Kuma ku sani duka ɗaya ne, mata aure ce ke, ko bazawara ce, ko budurwa ce, hukuncin duka ɗai. Don wasu ‘yan mata in an masu wa'azi akan sa turare sai su ce maka wai su ai ba mata aure ba ne. Shi wannan hukunci bai keɓanci mata aure ba, da mata aure da wadda ba mata aure ba duk baya halatta a sa turare in za a fita. Turare ana sa shi ne kawai in ana gida don miji, amma baya halatta mace, mata aure ce ba mata aure ba ce, baya halatta gare ta ta sa turare lokacin fita. Domin yadda hadisin ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ayyuma imra'atin ista'tarat liyajida ar-rijalu rihaha fahiya zaniyatun. Duk matar ta sa turare dan a ji kanshin shi, ta fita dan a ji kanshin shi, to ita mazanaciya ce. Haka wannan hadisi da kika ji gaskiya ne. Haka mata ku kiyaye sa turare in za a fita. Ko goyo kike da shi baya halatta ki sa mashi turare. Don wata sai ce ai saboda bulbulin yaro sai shi a fesa masa turare sai a goya shi ko a runguma shi. Bai halatta. Don za a ji turaren daga gare ki, don ki a ɗauke da shi, ki a goye da shi, ki a rungume da shi. Da haka baya halatta ga mace sa turare. Allah sa ku kiyaye wannan, kuma a nisanci sa turare in za a fita.